Malam, duba da yacca mace-macen aure suka yi yawa, idan ta kama za a rabu, wace hanya ya kamata za a bi?
To gaskiya yawan mace-macen aure da ake samu halin da muke ciki a yanzu yana da sula, yana da dalili. Duk da cewa ana yawan ɗaure-ɗauren aure a zamanin nan namu, to amma fa akwai yawan mace-macen aure. Yawan mutuwar aure a zamanin namu suloli yake da su barkatai, ba su za mu ɗauko mu yi magana a kai ba. Sai dai hanyar da za a bi, tunda aure halal ne, rabuwa ma kuma halal ce. To amma inda gizo yake saƙar, ta wace hanyar za a bi a rabu ya dace da sunnar ma'aiki? Wace hanya za a bi a rabu a dace da sunnar ma'aiki shine kawai. Ko wanda zai ga dama ya auri mace watan ta 3 sai ce ta zo ta fita, ya sake ta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abghadul halali ila Allah talaq. Halak wacce Allah Ubangiji yake ƙi, yake ƙin duk abin da yake ƙi akan ko abu wani abin da yake ƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saki. Mun ɗauki sakin ba komai ba. Wata kuma wala Allah bata wuce wata 2 da mijinta ba, kai tsaye sai ta ce ka sake ni. To ki tsaya in gaya miki, duk lokacin da mace ta ce mijinta ya sake ta, ko zalunta ta yake yi, wallahi saboda girman musifar kalmar da ta faɗa, al'arshin Allah sai ta girgiza. Saboda girman musibar kalmar da ta faɗa, al'arshin Ubangiji sai ta girgiza. Amma kalmomin mun ɗauke su masu sauƙi ne, kai tsaye mutum ya ga dama sai ya faɗa. To ba ta wannan sige ake kashe aure ba. In hali ya kama an ɗaura maka aure da yarinya, matarka ce, kuna zaune daga kai sai ita, amma kafin ta shigo cikin gidanka ai sai da aka haɗu da wakilinka da waliyinta da masu shaidawa, dattijai na unguwa ko na wani wajen, ko abokanka kake kaiwa, ko kai kaɗai ka je, sannan za a yi akadin aure. To in za a rabu ma ta kama za ka sake ta, ko kwananta 2 ko gobe za ka sake ta yau, wani hali ya kama za a rabu, to ba kai tsaye za ka ce ka sake ta ba. Sai ka dawo wajen wannan wakilin naka ko baya nan, sai ka dawo wajen wannan waliyan nata wanda suka baka ita ko ba sa nan. Ba dattijan unguwa a unguwar taku, babu mutanen kirki a unguwar taku. Ubangiji ne ya faɗa, hakama min ahliha wa hakama min ahlihi. A haɗu a yi zaman conference a kan auren. In ma yau ka aura gobe za ka saki. Ka bayyana da dalilin auren. Iyayenka da suka fi ka hankali, iyayenta da suka fi ta hankali, suka fi ka hankali, dattijan da suka fi ka hankali, malamin da ya ɗaura auren da ya fi ka sanin shari'a, ya fi ka sanin hankali, ya fi ka hangen nesa, shi za ka faɗa wa in an ji da halin rabuwar auren. A jiya aka aure ta, yau a rabu mato.